Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ne fara tattaunawar ɓangarori uku tsakanin Amurka da Rasha da Ukraine a birnin Abu Dhabi, kuma ita ce tattaunawa irinta ta farko tun bayan cikakkiyar mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Ana sa ran za su mai da hankali ne kan muhimmin batun nan, wato yankunan da ake takaddama kansu. Bayan tattaunawar da Rasha ta yi da wakilan Amurka a daren jiya a birnin Moscow, ta ce ba za ta taɓa cimma zaman lafiya mai ɗorewa ba in dai ba a warware wannan batun ba. Fadar Kremlin ta buƙaci Ukraine ta sallama ƙarin yankunanta a gabashi, sai dai Kyiv ta yi watsi da buƙatar. Rasha ba ta nuna alamun a shirye take ta haƙura da wasu abubuwan, kuma Ukraine na zarginta da ƙin son zaman lafiya. Sai dai zuwa yanzu ba a san ko a tattaunawar ba ɓangarorin uku za su zauna kan teburi ɗaya. Poland za ta aika ɗaruruwan janaretoci zuwa Ukraine a yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare kan muhimman kayayyakin samar da makamashi. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Poland ta ce za su aiki da kayayyakin ne domin kare fararen hula daga yanayin matuƙar sanyi. A yau Juma'a ne za a fara aika janaretocin, kuma za a aika akalla guda 400. Poland ta kuma ce tana tsara yadda za a aike da ƙarin wasu fiye da 400 da kuɗaɗe daga Ƙungiyar Tarayyar Turai. Har-haren da Rasha ke kaiwa sun katse lantarki da ruwa a Kyiv, inda cikin dare yanayi ke kaiwa maki 20 ƙasa da sifili a ma'aunin Celsius. Wani mai magana da yawun Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer ya ce Shugaba Trump ya yi kuskure wajen raina rawar da sojojin NATO suka taka a yaƙin da aka yi a Afghanistan. An yi ta samun masu nuna fushinsu kan ikirarin shugaban Amurkar na cewa dakarun NATO sun ƙi shiga gaba-gaba a fagen daga. Akalla kashi ɗaya cikin uku na sojojin da aka kashe a Afghanistan ba 'yan Amurka ba ne, yawanci daga Birtaniya da Canada da wasu ƙasashe 30. 'Yan siyasa da iyalan wasu sojoji na daga cikin masu bayyana fushinsu.
I think it's extremely disrespectful of some of my colleagues and 457
Ɗaya daga cikin tsofaffin sojojin kenan ya ce wannan cin mutunci ne gare ni da sauran abokan aiki na waɗanda suka sadaukar da rayukansu a wannan yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Masu kula da intanet a Australia sun ce kamfanonin sada zumunta ba sa son matakin ƙasar na haramta amfani da shafukan ga yara 'yan ƙasa da shekara 16 ya aiki, saboda kar wasu ƙasashen su bi sahu. Julie Inman Grant ta ce kamfanonin fasaha na samun kuɗi sosai daga yara masu amfani da shafukan. Haramcin, wanda aka soma aiwatarwa a watan Disamban bara, ya shafi shafuka 10, ciki har da YouTube, TikTok da Instagram. Alƙaluma sun nuna cewa kusan shafukan yara miliyan 5 aka rufe a kwanaki biyun farko. Wasu ƙasashe sun soma duba yiwuwar ɗaukar irin wannan matakin. Shugaban rundunar sojin Uganda ya ce an kama magoya bayan jam'iyyun adawa 2,000 an kuma hallaka mutum 30 bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a makon da ya gabata. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafin sada zumunta, shugaban sojin, wanda ɗan shugaban ƙasar Yoweri Museveni ne, ya bayyana waɗanda aka kama a matsayin 'yan daba kuma 'yan ta'adda.
He said security forces are pursuing members of the main opposition party who remain in hiding.
Ya ce jami'an tsaro na farautar wasu 'yan jam'iyyar hamayya waɗanda suka ɓoye, inda alkawarin za a kama dukkaninsu. Mr. Museveni ya yi nasarar lashe zaɓen, inda zai yi mulki a karo na bakwai, sai dai jagoran adawa Bobi Wine ya yi watsi da sakamakon zaɓen, inda ya ce an tafka magudi. Gwamnatin Uganda dai ta zargi magoya bayansa da tayar da tarzoma lokacin zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da labaran duniya. Kuma ita ce karon farko tun bayan cikakkiyar mamayar da Rasha ta yi wa makwabciyar tata. Ana dai sa ran za su mai da hankali kan muhimman batutuwa, musamman yankunan da ake takaddama a kai. Bayan tattaunawa a daren jiya da manyan wakilan Amurka a birnin Moscow, an ambato Rashar na cewa ba za a taɓa cimma zaman lafiya mai ɗorewa ba in dai ba a warware batun yankunan da Ukraine za ta sallama Rasha ba, wani batu da Kiev ɗin ta sha musta ta yin watsi da shi. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Bayan shafe watanni ana tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin, Ukraine da Rasha da Amurka ga alama sun taƙaita bambance-bambancen da ke tsakaninsu zuwa wani muhimmin batu guda, wato matsayin yankin Donbas na gabashin Ukraine. Aƙalla wannan shine abin da ya bayyana daga sabbin maganganun da jami'an Ukraine da na Rasha da na Amurka suka yi kan batun. Wakilin Donald Trump na musamman Steve Witkoff ya faɗa a gabanin ya tafi wata tattaunawa a birnin Moscow jiya cewa sun kai ga cimma matsaya kan batu guda, kuma hakan na nufin za a iya warware wannan batun, sai dai bai fayyace ko menene batun ba. Amma shi kuwa Volodymyr Zelensky ya ce tattaunawar da za a yi a Abu Dhabi za ta mayar da hankali ne kan Donbass, kuma ya tattauna kan makomar yankin da Donald Trump a ganawar da suka yi. Shi ma mai baiwa Vladimir Putin shawara kan manufofin ƙetare Yuri Ushakov ya ce hakan yana da muhimmanci wajen samun ci gaba a tattaunawar. Rahotannin farko na nuni da cewa a taron kolin da Putin ya yi da Donald Trump a birnin Anchorage na jihar Alaska a watan Agusta na shekarar da ta gabata, shugaban na Rasha ya buƙaci a janye sojojin Ukraine daga dukkan sassan Donbass. A halin yanzu dai Rasha tana iko da kusan kashi 90 cikin 100 na yankin da kuma yankin Crimea na Ukraine da wasu sassan Zaporizhia da Kherson da Kharkiv da Sumy da kuma Dnipro. Amma masu sharhi na ganin cewa zai zama wauta a yi tunanin cewa muradin Rasha zai kare kan Donbass, domin kuwa har ila yau tana da'awar cewa yankunan Zaporizhia da Kherson nata ne, ko da ba ita ce ke iko da dukkan ɓangarorinsu ba. Har ila yau Kremlin na da burin kasancewa mai juya akalar gwamnati a Kiev da kuma tsarin siyasar Ukraine gabaki ɗaya. Hakan na nufin ko da an cima matsaya kan Donbass, da wuya Rasha ta tsaya a can.
Rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya wato World Food Program ya bayyana cewa akwai fargabar fiye da mutum miliyan 1 a shiyar arewa maso gabashin ƙasar za su fuskanci barazanar yankewar tallafin abinci a cikin 'yan makonni masu zuwa. A karan farko cikin shekaru fiye da 10, WFP dai za ta rage yawan tallafin abincin da take samarwa zuwa mutum 72,000 muddin ba a samu ƙarin kuɗaɗen tallafi ba. Hukumar ta sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a babban birnin Najeriya wato Abuja. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
A cewar shirin na samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya, Najeriya na fuskantar ƙarancin abinci a 'yan kwanakin nan, inda kusan mutum miliyan 35 ne aka yi hasashen za su fuskanci yunwa a shekarar nan ta 2026, kamar yadda hasashen cibiyar Kada Harmonize mai bincike akan abinci a Afirka ta Yamma ya nunar. Binciken ya yi kiyasin cewa a jihar Borno kaɗai da ke shirya arewa maso gabashin ƙasar, kimanin mutum 15,000 ne ke fuskantar barazanar yankewar wadataccen abinci da aka bayyana da yiwuwar fadawa cikin tsananin yunwa, kuma irinsa na farko a cikin shekaru 10 da suka gabata. Daraktan hukumar samar da abincin a Najeriya, David Stevenson, ya ce ya zama wajibi a yi duk mai yiwuwa domin yau tufka hanci, kasancewar lamari ne da zai iya jefa dubban marasa ƙarfi cikin halin matsalar tsaro da ɗimbin fatara, inda hakan zai haddasa yawaitar 'yan gudun hijira da za su bar garuruwansu domin neman abinci da mafaka. Tun dai a shekarar 2015 hukumar ta WFP ke samar da tallafin abinci a shirin ta arewa maso gabas da kusan mutum miliyan 2 da suka hada da mata da ƙananan yara suka fi shan wahala a kowace shekara. Kazalika kalubalen tsaro da ke sake komawa a yankin sun haifar da cikas a ɓangaren noma da yawaitar hijira. A cikin watanni 4 kacal da suka gabata, mutum miliyan 3.500 suka bar gidajensu, kashi 80 cikin 100 na waɗannan adadi na zaune ne a arewacin Najeriya. A cewar David Stevenson, akwai fargabar muddin WFP ta kasa samun wadatattun kuɗaɗen tallafa waɗannan al'umma, to za su iya shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A yanzu dai shirin samar da abincin ya nemi tallafin dala miliyan 129 domin samar da tallafin abinci ga al'umma, kuma labudda idan hakan bata yiwu ba, hukumar za ta tsayar da ayyukanta na jan ƙai cak a yankin.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. To har yau a Najeriya, wata ƙungiyar 'yan jam'iyyar APC a arewa maso tsakiyar ƙasar mai suna North Central All Progressive Congress Forum ta yi watsi da wani yunkurin da take zargin ana yi na sauya sunan mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima a matsayin abokin takarar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027. Ƙungiyar ta gargaɗin cewa ɓallar hotunan shugaban ƙasa da wasu shugabanni ba tare da na mataimakinsa ba mataki ne da zai haifar da wani babban kuskure a siyasa, don haka duk masu wannan yunkuri su janye. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto da Zaharaddin Lawal ya aiko mana.
Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa ba za ta amince da duk wani sauyin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ba a zaɓen da ke tafe. Saboda a cewar ƙungiyar sun samu bayanan da ke cewa Akwai wasu a cikin jam'iyya mai mulki da ke neman a maye gurbin Kashim Shettima da wani. Alhaji Sale Abdullahi Zazzaga shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin APC a arewa maso tsakiyar Najeriya, kuma na tambaye shi ta waya ko menene dalilinsu akan wannan zargi?
Eh to, gaskiya abin da take aukuwa, saboda jita-jitan ya yi yawa, kuma mu mun zuba ido sai muna gani ana ta fitar da wasu allunan rubutu ba hoton shi, tun muna ganin ta kaman abun wasa, kaga ba za mu ji daɗi ba. Dalilin da ya sa muka fito da press release cewa in dai aka sauke shi, to gaskiya za a samu matsala, kuma mu da al'umman mu gaskiya ba za mu yi wannan tafiya ba.
Amma Honorable Zazzaga, wani zai ce kamar ai har yanzu ba wanda ya fito ya ce ba za a yi da shi ba ko za a yi da shi, babu wanda ya magana. Takamaimai me kuka ji da kuke wannan kiraye kiran cewa ba za ku yarda ba?
Eh to, kaga kwanakin baya akwai wata taro da aka yi a North East wanda da aka je ma ba a ambaci sunan shi ba, sai kwanan nan kuma akwai wasu allunan da postoci da aka yi wanda ba shi, akwai postoci na Renewed Hope, na motoci da aka yi na Renewed Hope, ba mu ga postan shi a ciki ba.
Honorable Zazzaga ya ƙara da cewa suna zargin akwai wasu mutane da suke ƙoƙarin saka addini a siyasar Najeriya.
Mu kuma ba ma so mutanen da za su sa mana addini, cancanta ne yasa suka ci zaɓe, muna so a tafi a wannan cancantar.
Amma baka ga kamar za a zarge ku da cewa kuna ƙoƙarin ku da ƙura da yamutsi ko rigima a APC, tunda ita uwar jam'iyya ko shi Bola Tinubu bai fito ya ce ba zai yi takara ta mataimaki da shi Kashim Shettima ba?
Sai su fito su yi warning ɗin mutanen da suke fitowa suke cewa a canja shi, har suke fito da sunayen mutane wasu da suke cewa ya kamata a basu. Ba mu da muke cewa ya kamata a tafi da shi, ai mu ne kuwa muke son zaman lafiya a cikin jam'iyya, tunda mu muna cewa a tafi ne a maintaining matsayin da ya sa aka ci zaɓe. To matsayin nan bai canja ba, ya kamata a ci gaba, in an gama sai a ɗauki matsayin a kai wani yanki, amma ba wai yanzu kuma an ɗauko tafiya a ce za a yanke tafiyan ba.
Amma idan ta tabbata haka, kamar wani mataki za ku ɗauka kenan?
Muna sa ran sha Allahu ba zai tabbata ba, amma idan ya tabbata muna da matakai da za mu ɗauka da yawa.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu tabbas ko ɓangaren shugaba Tinubu sun yi martani akan wannan al'amari, kuma ko da na tuntuɓi jam'iyyar APC an bayyana mun cewa batun ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa abu ne da ya shafi shugaban ƙasa, ba su da abin da za su ce a kai. Batun tazarcen shugaba Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima a matsayin mataimaki ba wannan ne karan farko da maganar ke tayar da ƙura ba. Ko a cikin watan Yunin bara ma, lamarin ya yamutsa hazo, inda wasu waɗanda ake ganin makusantansa ne suka riƙa faɗar maganganu a lokacin wani taro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, abin da har ma ya jefa jam'iyyar APC cikin rudani. Amma daga bisani maganar ta wuce. Abin tambayar a nan shine, ko me yasa maganar ta sake tasowa a yanzu? Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu agogo ya